Sunana Dr. Ismail Idris Alfullati. So abin da ya faru da ni shine wani ɗan uwa, yaron makwabcina ne a kasuwan bacci, inda ya san ni wajen sana'o'i na yin abubuwa daban-daban domin ganin dai an samu abin rufe asiri. So sai ya bani mashin ɗin shi Jincheng Prajin, ya ce in je in saida masa. To sai na ɗauki hotonta na tura a yanar gizo-gizo. To sai wani bawan Allah ya kira ni, sai ya ce min yana buƙata, ya ga mashin. Ya ce to amma ga shi nan yana kan hanyar shigowa Kaduna, idan ya shigo zai kira ni in kawo mashi mashin ya gani. In ya gani, to daga nan sai mu ci gaba da daga inda aka tsaya. So sai ko ya ce min gashi na shigo. Na ce na za mu haɗu? Ya ce mu haɗu a Zenith Bank Dutsen Ma. Muka haɗu a wajen. Da yake ma ban san da wa nake waya ba, sai na kira waya. To sai na hango soja da kaki, cikakken kaki Nigerian Army, jikin wata baƙar Land Cruiser, yana ɗaga min hannu alamar cewa da shi nake waya. Sai na zo na same shi, ce a da kai nake, da yallaɓai ma kenan nake waya? Ce ƙwarai kuwa. To sai ya dudduba mashin, ya kashe, ya kunna, ya ce to tayi. Ya ce to oga ya biyo jirgi, za su je train station su ɗauko oga. Idan sun ɗauko, to inda oga ya masauki a 44 ko a NDA, to sai ya kira ni in kawo mishi mashin a waje, saboda yanayin aikinsa bai so ya nisa da oga. Na ce ba damuwa. Ai ko sai ya wuce, na koma sai na maida mai mashin, ina jiran kiransa. Wajen ƙarfe 4:30 ya kira ni. To na yamma. To gaskiya ana ruwa a lokacin, na ce ba zan iya fitowa ba, ana ruwa. To sai wajen ƙarfe 8:30 an gama ruwa, ya ce mun ya ƙara samun wata chance zai kira ni. Sai 8:30 ya kira ni, ya ce to in kawo shi 44. Sai na kira mai mashin, na ce ɗauko mashin zo mu je. Sai ya ɗauko, sai muka je muka same shi a 44. Ya gaya mana block ɗin da za mu same shi a cikin 44. Muka shiga, muka tambayi security gate ina ne block kaza, ina za ku je? Muka ce wurin wani abokin aikin ku. Suka ce to ya kun dawo. Muna zuwa bakin block ɗin, sai muka same shi ma bakin block ɗin. Ya sauko ma off ne step one. Ya sauko, ya ƙara duba, aka kunna, ya ce ta yi. To a wajen tunda mun riga bayan mun rabu a Dutsen Ma, mun ƙarasa ciniki, mun gama ciniki, mun shirya ni da shi. So ya ta min ƙoƙarin transfer, na bashi Moniepoint, yayye ya ce network bai ba. Na bashi Opay, ya ce bai ba. To muna wajen, a gabana aka kira shi, yana rawan jiki. Sai ya ce to gashi nan zuwa, gashi nan zuwa. Alama ya nuna mana cewa direban oga ne ya kira shi, oga ya ce su zo su wuce. Kawai sai kama rawan jiki, ya ce to mu ɗan ƙarasa bakin gate. Muna zuwa bakin gate na 44, a nan security suka ce mana, su waye ku? Sai ya ce mu ne. Ya ce a wane ne? Ni ne. Zaka sai mashin ne? Ya ce eh, zai saya. Ya ce to taya ni ma duba takardar mashin, chassis number da waye. Security da ya duty bakin gate ɗin sai ya taya shi duba chassis, aka gama komai a wajen. Sai ya ce fa wannan duk ba su yi ba, in bashi banki. Sai na bashi GT, sai ya tura mu, ya ce yayi success. Sai na ce turo mu receipt a WhatsApp, ban ga alert ba. Sai ya sa mu a WhatsApp a wannan wurin. Sai na duba waya na, ga receipt ya zo. To ganin ga receipt a receipt ɗin, ni kawai abin da na tafi ina nake hadafin duba in ga approve ko kuma success ko successfully. To sai na ga yayi approve. Na ce kuɗi ya zo. Rashin ganin alert wannan kuma an saba, daga baya zai iya sauka. Ashe fake alert ne a wajen. To yana ce mai mashin ba shi mashin, ba shi takardu kawai, ga receipt successfully, insha Allah muna fata abin nan zuwa ko an jima ko gobe safe zai sauka. Aka bashi takardu da komai, na bashi har receipt ɗin company na canjin ownership na bashi. Har ma sojan bakin gate ɗin ma na ce a shi ya ban aron biro ma, shi security bakin gate, na rubuta receipt ɗin na company na bashi. A ƙarshe muka rabu a wannan wurin. Ashe fake alert ne. Kwana ɗaya muna, kwana biyu muka yi chatting da shi, bai fa zo fa. Ya ce min to zai binciki banki. Kwana uku, huɗu, biyar, huɗu, ya ce min to zai koma banki. Ya koma banki, ya cika takardan ƙorafi. So daga nan ya ce min an dawo mashi da kuɗin zuwa kwana na biyar, in ƙara tura account number ya sa min kuɗin. Na ƙara sa mai account number. Kwana na shida zuwa bai sa ba, kawai ya kulle layi na har ya zuwa wannan lokaci. So daga nan kuma sai shi mai mashin ya gaza haƙuri, tunanin kaman ya zargi na da mani an bani kuɗin na cinye. Ya kai ni ƙara unguwar Sunusi police station. Aka je na masa wannan bayanin, suka kalle suka je gaskiya da alaman gaskiya su suka yi ƙoƙari. Muka je 44, muka kai ƙorafi ga ainihin wanda ake kai ma ƙorafi na 44. Na mai bayani, ya ce to mu ba su sati ɗaya. Muka ba su sati ɗaya, gaskiya suka ce su ba su gano shi ba. To daga nan ya gaza haƙuri, ya ga dai ba a mun komai ba. To ina tunanin zo same shi mu yi zama mai maslaha. Kawai na ji ya ce mu ina nake, na ce ina shagona. Yana zuwa sai ga ashe da 'yan sanda metro ya zo. Muka je metro, na masa bayani, suka ce kawai ɗau kadara in biya shi. Na ce na ɗauka. To wurin kuɗin da zan bashi ne babu.
Shine har na kwana 2 suka kulle ni a cell, kwana na 2 a cell. Kwana na biyu zuwa na uku, Allah ya sa aka kare da kayan shago na, aka kawo deposit ɗin 100,000, kuma kuɗin naira 460,000 ne. To daga nan yanzu dai mun yi tsari, duk ƙarshen wata ina bashi naira 30,000. Wannan shine abin da ya faru. Kuma babban zuwa na wannan cibiya na albarka ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya bashi iko, yana da halin zai taimaka min da iko na ganin wannan haƙƙi nawa ya dawo. Wannan shine babban taimakon da nake nema ga al'umma.
Mai aka ƙare da kai ƙara gun 'yan sandan da kuma?
Eh, gaskiya na unguwar su sun yi iya ƙoƙarin su ganin cewa wannan haƙƙi na dawo, don da su muka ta zuwa sintiriya a 44 ɗin. Musamman ya ɗauki motar shi muka je 44, muka yi ta iya ƙoƙari, ya ce mun gaskiya 44 sun ba shi amsa cewa su ba su gano shi ba gaskiya kawai.
Wato dai ana zargin ƙila ba soja ba ne.
Eh, ana zargin ba soja ba ne gaskiya. Ya yi shiga ne da sojoji, don bincike da dama ya tabbatar. Bayan na fito daga station ɗin, na sa 'yan tracking har wuri uku. An alamu ya nuna cewa gaskiya ɗan damfara ne kawai.
Kimanin wani tsawon wani lokaci ne wannan abin ya faru?
Eh, gaskiya yanzu ana neman wata 2.
Tun a watan nawa?
Eh, tun a watan 9 2024 ɗin nan. Eh, babban abin da nake buƙata ga al'umma, duk wanda Allah ya sa yana da iko, Allah ya ba shi dama ta hanyar da za a kutsa a shiga domin ganin haƙƙina ya dawo. Wannan shine babban abin da nake buƙata ga al'umma. Baccin kirki ban iya, to tunanin kuɗin zan kai ƙarshen wata a police station. Wannan abu yana tada min hankali, ga hidimar iyali, ga iyaye, ga 'yan uwa.